Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 11. Cak Abrar ta tsaya tana bin motar da kallo, yayin da gabanta ya yawaita faɗuwa. Daidaita fuskarta ta yi kana ta buɗe ƙofar ta shige. Ammi da ke bakin ƙofar tun ɗazun ta bar wajen domin ta daɗe tana kallon Alhaji Shattima da ke wa Abrar magana, sai dai ba ta jin abin da yake cewa. Daman ba ta ji tashin motarsa ba ya sa ta leƙa. Cikin zazzaƙar muryarta ta yi sallama, kana ta zauna kusa da Ammi da ke zaune. A sanyaye ta ce, "Na yi kewarki Ammi." Abrar ta faɗa tana kallonta. "Ni ma na yi kewarki ɗiyata," Ammi ta faɗa tana shafa kanta. "Ammi, ba ki zo wajen taronmu ba?" Abrar ta tambaya tana kallonta. "Na so zuwa Abrar, na ji jikina ba daɗi. Amma na nemi lambar Hanan ƙawarki a waya in yi miki bayani na rasa." Jinjina kai Abrar ta yi alamun gamsuwa. "Je ki ki yi wanka ki dawo na haɗa miki abinci." "To," ta ce cikin jin daɗi domin ta ga Amma ta ɗan sauko daga fushin da take yi da ita. Tana kuma fatan Ammi ta dawo mata kamar da. Bayan ta yi shiga ɗaki, ta gan shi tsaf da shi, ta kuma san wannan aikin Amminta ne. Duk da tana fushi amma tana gyara mata ɗaki. Babu kamar uwa a duniya, ta ayyana a ranta. Bayan ta yi wanka ta fito ta ɗan tsakuri abinci. Sai ta dawo falon ta zauna kusa da ƙafar Ammi da ke zaune kan kujera. Ƙaton plasma falon ta ƙura wa ido. A zahiri za ka ɗauka kallon take, amma ina, duniyar tunani ta faɗa. Duk abin da Alhaji Shattima ya faɗa mata sai dawowa brain ɗinta yake. Take kan ya hautsina, sai ta shiga ƙyalƙyala dariya sosai har da bubbuga ƙafa a ƙasa. Kallonta Amma ta yi cikin mamaki sai kuma ta kalli TV. Ta ga ko abin dariya ake, sai ta ga akasin haka, domin wani fim ɗin yaƙi ake a MBC Action. Ƙara dawo da kallonta ta yi wajen Abrar ta ce, "Abrar." Shiru ba amsa sai dariyarta da ya ci gaba da tashi. A ɗan tsawace ta ce, "Abrar," haɗi da ɗan bubbuga kafaɗunta. Ɗif dariyar ta ɗauke sai kuma ta sa kuka sosai. Cikin tsoro da mamaki Ammi ta ce, "Abrar, lafiyarki ƙalau kuwa? Gaya min me yake damunki?" Cikin kuka ta ce, "Ammi, sai na kashe shi idan ya sake taɓa mutuncina." Ta faɗa tana dunƙule hannunta. "Wa kenan?" Ammi ta faɗa cikin rawar murya. Dariya da kuka ta saki lokaci ɗaya ta ce, "Mijin Amina." Gaban Ammi ne ya faɗi, take abubuwan da Abrar ta faɗa mata shekarun baya suka shiga dawo mata. Amma sam ba ta son amincewa da hakan, duk da zuciyarta na son gasgata hakan. Filos ɗin kan kujera ta shiga cilli da su kana ta ci gaba da magana cikin fitar hayyaci. Da alama yau ciwon ya motsa sosai. "Amina, sai na kashe shi, da hannuna zan maka shi a kotu. Ki gaya wa Shattima kada ya ƙara taɓa mutuncina." Ta kai ƙarshe cikin kuka-kuka dariya-dariya. Matsanancin tsoron da ya ninka na ɗazu ya dirar wa Ammi. Addu'a ta shiga tofa mata ta kai kusan minti 20 kana ta yi shiru alamun barci ya ɗauke ta. Shiru Ammi ta yi gaba ɗaya ta rasa tunanin da ya dace ta yi. Take kuma ganin da ta yi wa Alhaji Shattima ɗazu da Abrar da ta zo shigowa ya dawo mata. Dafa kanta ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sake kallon Abrar ta yi sai ta ɗauke ta ta mayar da ita ɗakinta. Kana ta fito a sanyaye. Da misalin ƙarfe 10 Abrar ta farka garau da ita, wanda Ammi ta zo ɗakin ganin ko ta farka ya fi sau a ƙirga. Toilet ta faɗa ta yi wanka haɗi da alwala. Lotion ta shafa ta murza turare a hammatarta. Kana ta buɗe wardrobe ɗinta. Inners ta ɗauko farare kana ta shiga duba kayan da za ta sa. Take idanuwanta suka sauka kan kayan nan da Aban ya sanya mata asibiti. Cire shi ta yi domin tana son rigar duk da cewa ba ta san ya aka yi ta samu rigar ba. Bayan ta sanya ta zura hijab. Daidaita sahunta ta yi ta fuskanci gabas ta shiga rama sallolinta. Bayan ta idar ta yi addu'o'inta musamman kan Allah ya ganar da Ammi ya kuma tsare ta da sharrin Alhaji Shattima. Kwanciya ta yi kan sallaya babu jimawa ta ji shigowar Ammi. "Kin tashi?" "Eh Ammi." "Ga tea ki sha." Ba musu ta karɓa ta shanye. "Mu je ki ci abinci ko?" Ammi ta faɗa. "A'a Ammi, na ƙoshi, bacci zan yi." Jinjina kai Amma ta yi alamun to, tana son yi wa Abrar tambayoyi. Sai kuma ta fasa, ta bar wa gobe da safe sai su yi maganar.
Har Ammi ta buɗe ƙofar ta ji Abrar ta ce, "Ammi, sai da safe." "Allah ya kai mu," ta faɗa tana barin ɗakin. Da kallo ta bi Ammi, sai kuma ta miƙe ta shige toilet ta yi brush domin ta riga ta saba da hakan. Idan za ta yi bacci, kan sallayarta ta dawo ta kwanta. Babu jimawa wani bacci ya sake ɗaukar ta. Sai ƙarfe 11 Alhaji Shettima ya dawo gida. A zaune ya tarar da Ammi a kan gado ta faɗa cikin wasuwasi. Sallama ya yi kamar mutumin arziki Ammi ta amsa. Da murmushi a fuskarsa ya ƙaraso ya ce, "Hajiyata, ki yi haƙuri, na biya ta wajen wannan abokin kasuwancin nawa ne Alhaji Sa'id, shi ya sa na yi dare." Murmushi Ammi ta ƙaƙaro ta ce, "Ba komai Alhaji. Bari na yi wanka, amma kafin nan bari na ba ki maganin warware gajiyar nan. Domin na san yau ɗiyata ta dawo kin yi ɗawainiya da ita sosai." Ya faɗa ya nufi firij ya ɗauko Exotic haɗi da glass cup. Da kallon mamaki Ammi ke bin shi. Ita fa kanta ya fara ƙullewa, mai yasa sai in Abrar ta dawo daga inda take karatu yake ba ta maganin nan? Ta ayyana a ranta. "Ga shi Hajiya, sha ki kwanta ki huta." "Alhaji, ni fa ba na son maganin nan, yawan bacci yake sa ni wallahi." "Ai shi ya sa ban siyi irin wancan ba, wannan ba shi da ƙarfi, da asuba za ki ma tashi ki yi sallah." Ya zabga ƙarya. Ammi ba ta ƙara cewa komai ba ta karɓi maganin ta zuba a baki. Sai ta sa kwaf ɗin lemon a bakinta. Ganin hakan ya sa Alhaji Shettima shigewa toilet cikin murna. Ammi na ganin shigarsa toilet ta dawo da maganin cikin glass cup ɗin. Daman ba ta sha ba yana harshenta. Yau so take ta gani idan ba ta sha maganin nan ba me zai faru. Cikin loka ta buɗe ta dire kwaf ɗin a hankali. Ta koma ta kwanta. Alhaji Shettima bai jima ba ya fito yana tsane ruwan jikinsa. Jallabiya ya sa ya fesa body spray domin Alhaji Shettima ba dai son ƙamshi ba. Lokan nan da Ammi ta ɓoye glass cup a ciki ya nufa. Gaban Ammi ne ya ba da dam. Cikin sauri ta ce, "Alhaji, me kake nema ne?" Dakatawa ya daga buɗe lokar ya ce, "'Yar ƙaramar wayata nan ta kasuwancin nan na ajiye ta." Gabanta ne ya sake faɗuwa ta ce, "Alhaji, ai wayar nan tana falo. Domin na ma so in kawo shi nan ɗakin na manta." Ammi ta faɗa tana fatan kada ya buɗe. "Anya wayar tawa ce?" Ya faɗa cikin mamaki yana nufar falon. Cikin sauri Ammi ta buɗe lokar ta nufi toilet. Zubarwa ta yi, kana ta yi flushing da ruwa ta fito ta ajiye kwaf ɗin kan saman lokar. Tana ajiyewa yana shigowa ya ce, "Anya ba wani abu kika gani ba Hajiya? Domin na duba ko'ina a falon baya nan." Ya faɗa yana buɗe lokar. Take kuwa ya fito da wayarsa. Rufe ido Ammi ta yi tamkar mai barci tana ta saƙe-saƙe a ranta. Fatanta kada abin da Abrar ke faɗa ya zama gaskiya. Bayan awa 2, Alhaji Shettima ya kalli Ammi ya ga tana ta sharar barci. Murmushi ya yi ya miƙe haɗi da nufar ɗakin Abrar. Ammi da idonta biyu ta miƙe. Yana buɗe ƙofar kuwa ya ga ta buɗe. Kwancen take kan sallaya har yanzu. Sai dai sam ya manta bai rufe da key ba saboda halin zumuɗin da yake ciki. Cikin matsanancin mamaki Amma da ke biye da shi ta dafa bakinta tana ƙoƙarin riƙe kukan da ke neman kubce mata. Cikin bacci ta ji ana yi mata 'yan abubuwa. A firgice ta farka, ganin Alhaji Shettima ya sa ta miƙe zumbur tana ja da baya, yayin da hawaye suka wanke mata fuska. Cikin kuka ta ce, "Wallahi ko da zan mutu yau ba za ka sake cin galaba a kaina ba, baƙin azzalumi." "Ha ha ha ha, my sweet baby. Naki wasa ne. Kin san shekara nawa na ɗauka ina matse sha'awarki da ke damuna? To ki sani yau ko ta halin ƙaƙa sai na kusance ki, sai na sake lasar zumarki." "Ƙarya kake, mugu azzalumi." Ta faɗa wani kukan na kubce mata. Nufarta ya yi gadan-gadan yayin da ya zame wandonsa haɗi da danne Abrar kan gado. Ya rufe mata baki da hannunsa. Take Allah ya bata sa'a ta rarumo bedside lamp ta buga masa a kai da ƙarfi. Wani uban ƙara ya saki haɗi da murginawa ya faɗa kan gado cikin fitar hayyaci. Nan ta duro a kan gadon ta nufi ƙofa wanda ya yi daidai da shigowar Ammi. Kallon kallo Ammi da Abrar suka yi wa juna yayin da hawaye ke zuba idanuwansu. Juyawa Abrar ta yi ta ga Alhaji Shettima na ƙoƙarin tashi. Wani mugun gudu ta sa ta bar wajen. Cikin dauriya Alhaji ya tashi domin ya cin mata, saboda ba ya so ko kaɗan asirinsa ya tonu. Yana fitowa kuwa ya ga Ammi a jikin ƙofa tsaye ba ta ko ƙifta idanu, da alama sumar tsaye ta yi. Ji ya yi wani mugun faɗuwar gaba da bai taɓa riskar kanshi a ciki ba ya saukar masa.
Ga wani uban gumi da ya fara tsatsafo masa, cikin tashin hankali ya fara. Tana fitowa harabar gidan ta ci gaba da gudu tana waiwayen baya, domin har wani gizo yake mata yana biye da ita a baya. Ganin gate a rufe tana kuma ganin kamar kafin ta buɗe ya cin mata, hakan ya sa ta nufi ladder da ke gefen gate ɗin. Ba ta ko tunanin komai, burinta kawai ta tsira daga kaidin Alhaji Shettima. Cikin sauri-sauri ta fara haye kan ladder, tana zuwa ƙarshe ta ga nisan da ke tsakanin saman inda take da ƙasa akwai nisa sosai. Hawaye masu matuƙar zafi suka zubo mata. Kana ta rufe idanuwanta ta diro ƙasa. Tana dira a ƙasa ta saki wani mugun ƙara domin ji ta yi ƙafarta ya lanƙwashe ya ba da wani sauti ƙaƙas ƙaras, da alama karyewa ta yi. Still ba ta damu ba, ta ci gaba da gudu cikin fitar hayyaci. Gudu take a wannan uban dare, ba ka jin motsin komai sai haushin karnuka. Duk da uban zugin da ƙafar take yi amma sam ba ta damu ba. Kwata-kwata ba ta san inda take jefa ƙafarta ba. A natse yake driving yayin da ya kunna ƙira'ar Sheikh Abdulbasit yana bi cikin muryarsa mai daɗin amo. Baya ko tsoron daren domin inda sabo ya saba da night duty, shi ya sa baya ko jin tsoron hanyar. Ji ya yi motar ta tsaya cak. Lumshe gajiyayyun idanuwansa ya yi kana ya buɗe su a hankali. Shi dai ya san motar ba ta da matsalar komai domin last week ya fara hawanta. Murza key ya yi ya ga motar ba ta tashi ba, kawai sai ya fito. Buɗe motar ya yi ya ɗan yi taɓe-taɓensa kana ya sauka. Ƙarfe ɗaya riƙe murfin yana ƙoƙarin rufe motar ya ji an yi masa wata runguma da mugun ƙarfi. Ji ya yi ƙirjinsa ya fara dam. Wani yanayi na ratsa shi. Ka taimake ni kada ya sake samun galaba a kaina. Domin idan hakan ya faru zan mutu. Tana gama faɗin hakan jikinta ya saki. Ganin tana ƙoƙarin kaiwa ƙasa ya sa shi juyawa cikin zafin nama ya manna ta a ƙirjinsa. Yayin da zuciyarsa ya sake wata mugun bugawa, da a kan mace ɗaya kaɗai take wannan bugun, wato Abrar. A hankali kalamanta suka sake amsa kuwwa a kunnensa. Take tunanin Abrar da yadda ya ganta yashe ƙofar gate ɗin hospital ɗinsa ya dawo masa. Kallonta ya yi ya ga gashinta mai uban yawa ya rufe dukkanin fuskarta, wanda hakan ya hana shi ganin fuskarta. Har ya sa hannu domin janye gashin ko me ya tuno sai ya janye hannunsa. Ɗaga ta cak ya yi ya ɗora ta a faffaɗan ƙirjinsa haɗi da shigar da ita cikin motar, domin ba ya jin zai iya barinta a wurin. Saboda idan Abrar ɗin shi ce a wannan halin wani ya ƙi taimaka mata ba zai taɓa jin daɗi ba. Duk da bai san wace ce ita ba amma haka nan ya ji zai iya taimakonta da dukkanin iyawarsa. A back seat ya shimfiɗe ta, kana ya shiga ɓangaren driving. To masu saurare.